Wa alaikum salam rahmatullah.
Ya sunanka, daga na ke kira?
Sunana Muhammad Sani Umar Aljabbari daga jihar Kaduna.
Daga jihar Kaduna. To, masha Allah.
Najeriya.
Eh, Kaduna ka kira.
Kana magana da Aljabbari ne.
A na ji Aljabari ne nan ga kuma Asadus Sunnah ke ina tare da mu. Ai ka zo kana Aljabari, Asadus Sunnah kuma na nan yana jiran ka. In ka jefa jefa.
Na'am.
Bismillah. Amma wani magana muna jin ka.
Na'am.
Don yadda ka zo kana maganan nan kamar za ka zo ka rasa namu ne. Asadus Sunnah kuma na zaune na jin ka.
Gaskiya ne wannan. Dan na ji maganganun da malam ya faɗa. Yauwa, na farko yana so magana kan wannan ayoyin da ya ja yanzu. Akan cewa ana ma annaba izgili da abubuwa marasa daɗi. To na ji daɗin wannan ayoyin da ya ja Laila akawu Mahuda kaza kaza da ya faɗa, na ji daɗi. To wannan abin da ya faɗa ya shi ne ya faru akan Maulana Aminu Wa'izi na Sheikh Abdul Jabbar. Aka lankaya mai, aka mai sharri, aka ce ya taɓa mutuncin annabi kuma bayan ƙarya ne. To wannan abin da suka faɗa, a ce wasu su ce mahaukaci ne, wasu ce kaza, to mun ji daɗin wannan maganganun da shi ya faɗa. Shi ya faɗa ya ce an ma annabawa, to an ma annabawa ma banta na Malam Abdul Jabbar shi da yake mai son annabawa, kaga kenan ba abun kunya ba ne ko kuma wani abu din an yi ma annabi ko din ya je kurkuku. Annabi Yusuf shi ma ya zaman kurkukun nan. Kuma muna so muna tabbatar malam ƙarya aka yi ma malam sarki Malam Abdul Jabbar bai taɓa janibin annabi ba. Yawwa, muna na akan wannan domin muna da hadisai da yawa da suke magana akan wannan hadisan da malam sarki ke magana suka taɓa janibin annabi. To mu don haka ba mu yarda ba duk wani hadisi ko wata magana da zai taɓa kiman musulunci ko kiman ɗaya daga cikin sahabban annabi ko kiman manzon Allah sallallahu ko iyayensa ko kakanninsa, to mu ba mu tare da wannan hadisin. Kowane irin hadisi ne, ƙarya kama annabi, annabi bai faɗi wannan magana ma, kirkiran masa aka yi.
Danwa. Danwa.
Na'am.
Yanzu dan uwa, tun da kayi magana Aljabbari ya kai ka zo. Kuma Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Amin.
Hadisin da ya zo cikin Muslim, wanda al-Imam Muslim ya kawo shi, kitabu Fada'il, babu qurbin Nabi sallallahu alaihi wasallama minan nasi wa tabarrukuhum bihi. Babin da ke magana kusancin da annabi yake da shi da mutane da kuma yadda suke neman tabarruki da shi. Hadisin Anas dan Maliku da ya ce anna mar'atan kana fi aqliha shay'un. Wata mata ta zo wajen annaba, a cikin hankalinta ko wani abu, tana da matsala. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina da buƙata ce ta sa na zo gurinka. Faqala, sai manzo Allah ya ce, ya umma fulani, yaki mahaifiyar wani, unzuri ila ayyi sikaki shi ta hatta aqdi laki hajatiki. Ki nemi hanyar da kike so ki tsaya, zan zo buƙatar da kika zo da ita, zan zo in saurare ki in biya miki ita. Fa kala ma'aha, sai annabi yake banta da ita fi ba'd turuqi, a sashen hanyoyi, hatta faragat min hajata, sai da ya saurare ta biya mata buƙata. Malamin ka Abdul Jabbar, dan Allah wace fassara yayin wannan hadisi? Wace fassara yayi mai?
Na'am, ina jin ka.
Ba na ja hadisin ba.
Ana maka tambaya kana nam on Cable FM.
Yawwa, kana ji na? Kana ji na?
Eh.
Shi wannan hadisin da ka janyo shi a yanzu, mu ban yarda da wannan hadisin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai keɓance da za ka ji. Ai ka ce ne magana ko ba haka ba?
Ba maganan kafin a zo yadda ya ka ji. Wannan hadisin dai baban shi ya karantar da Sahihi Muslim. Dan uwan shi Musa al-Qasim ya karantar da Sahihi Muslim, kuma muna da muryar shi da fassarar da ya ma hadisin. Kuma yanzu Mustafa, da na ja hadisin nan na fassara, kowa ya ji wani aibu a ciki wanda ya shafi annabi?
Babu.
Yanzu ina so kai ka kawo, kafin a zo ka kore baka yadda ba, ina so ka kawo alfaz da fassarar da malamin ka yi ma wannan hadisin.
Na'am. Yawwa, a shi Maulana Aminu Wa'izi da ya faɗo wannan hadisin da ya zo, in dai har ka ji saurari karatun, ya magana da ya janyo wani hadisin, ya ce wata mata ta zo, ta ce inni laka haja, suka ce ki je ai suka kin kaza kaza.
A'a, da ya ce tana da buƙata, a fassarar da ya wace irin buƙata ya ce ta zo wajen annabi da ita?
Ya shi din ne ko? Yawwa.
A'a, ka fassara mana.
Ce maka ita haja.
Na'am, ina jin ka.
Ka fassara da ta ce ta zo wajen Annabi da buƙata.
Wata buƙata ba ne.
Shi a'a, shi ne ai yanzu ɗazu Mustapha na ba da misali.
Na'am.
Ko da daddaren nan wata ta zo da matsalar aure da wasu waje na a matsayina na malamin addini.
Na'am.
Dan Allah Mustapha, idan mace ta zo guri na ta same ni da mutane ta ce, "Alga ta malam, na zo dan Allah wata buƙata ce ta kawo ni."
Kana ji na?
Sai waɗanda ke gurin sai su ɗauka ta zo ne tana nufin buƙatar kwanciya ce ya kawo ta wajena. To ina so kai yanzu ka faɗi fassarar, a'a, sai fa ka faɗi fassarar da ya yi wa hadisin nan. Kuma ina so kalmomin da ya amfani da su wajen fassarar kai amfani da su.
To ai kana datse ni.
Yanzu Ba datse ka nake ba, bismillah.
Kana Saurare ka.
A danwa wai kai kuma ka fassara wa na hadisi nawa matsayin ka almajiri.
Yawwa, da ya ce da lafazin haja ya zo, su masu hadisa ko kuma da lafazin haja ba ta ayyana wani haja ne a gun ba. Ka fahimta? To shi malam sarki ya fahimci, ya ce hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce haramun ne wani ya keɓance da matan da ba muharramansa ba. To sai ya ce malam sarki Amir Waiz ya ce sai ta ce tana ya ce mata ta samu wani guri ko a ce irin lungu ko wani ai sukakin, tunda ana fasara kowanne a larabci, ya ji a wani guri a Madina suka yi magana. Sai Maulana Amir Wa'iz ne ya ce wannan keɓance da keɓance wanda aka yi, ka fahimta, shi ne ce wannan ɗin in kana da wata buƙata da mace kamar na
Har yanzu ala gafarta malam, kalmomin fa da malamin ka yi amfani da su a fassara hadisin nan, ga wanda ya saurari fassarar da ya yi, baka fa fito ka faɗa wa mai malamin ka ya ce ba, ballantana a ga.
Balantana gane. Na'am.
Shi ma ya faɗa, ya fassara ra'ayinsa ne da fahimtar shi. Abin da nake so ka fahimta, kowane malamin hadisi ya zo, akwai mutum yakan fassara fahimtar shi ne game da hadisin nan.
Na yadda ai Mustafa Ahmad, mun ce ba fahimtar sai ya faɗa ba.
Shi ma mai ashafa
A ka ce fahimtar shi.
Fahimtar shi ya faɗa.
Abin da nake so kai yanzu da bakinka, tunda ka shigo da ƙarfinka, kai aljabberi ne.
Na'am.
To ina so ka maimaita kalmomin da malamin ka yi amfani da su wajen fassara hadisin nan a haƙƙin Annabi har mu gane cewa shari aka mai.
Kibla FM.
Na'am.
Yi magana kana na'am.
To ai shine muke ina nan mana, ina zani Mustafa Art, ina zuwa Kibla FM.
Da muna jin ka. Yi magana, yi magana.
Bari in tambaye ka dan uwa. Bari in tambaye ka dan uwa, kalman hajja ta zo a Qur'ani ko bata zo ba?
Ta zo mana.
Guri nawa?
Na'am.
Waje nawa?
Kace mene? A ta zo.
Kalman haja a Qur'ani ta zo, kace ta zo, nace waje nawa ta zo?
Ta zo guri daban-daban daban.
A'a, tambayar ka kawai na ce waje nawa ta zo.
Ai adadin gurin haja da ta zo? Akwai hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Shine na ga
Ba shi na tambaye ka ba, ce maka kawai na yi kalman haja a Qur'ani sau nawa ta zo.
Ban gane ba.
A dan wace baka sani ba, mu ci gaba.
Ka gane mana.
Ban gane fahimtar da ka mun ba, tambayin da ka mun ba.
Ce maka na yi kalman haja kawai kadai. Yanzu idan na ce maka kalim Allah ya ce lahu da'watul haq, sai na ce maka kalimatu da'awa so nawa ta zuwa Qur'ani? In ka sani zaka ce min kawai so kaza ne.
To na fahimce ka, sai ka faɗa na ji.
Shine nace kalman haja sau nawa ta zo a Qur'ani?
Shine ce sai ka faɗa na ji.
To so uku ta zo. Ayar da ka kawo, lamma dakalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Yanzu nan gurin hajatan fi nafsi Yaqub qadaha ana nufin haja biyan buƙata ce ta saduwa, ita ce fi nafsi Yaqub qadaha. Sannan da walakum fiha manafi wa law tablughu alaiha hajatan fi sudurikum wa alaiha wa alal fulki tuman, suratu Ghafir. Sannan waje na uku, walladhina tabawwa'u ad-dar wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. To yanzu ala gafarta malam, idan kalman haja ko a Qur'ani a matakin farko ba ta ɗaukar biyan buƙata ta sha'awa, in ta zo a hadisi kuma.
Ƙarina shi ke nuna wata irin haja ake buƙata. Dan girman Allah, ya za a yi a haƙƙin Annabi mutum ya zo fassara kalmar haja kawai hankalinsa ya tafi zuwa ga biyan buƙata ta sha'awa?
Yawa, to shine sai ka tsaya ka ji abin da za a gaya ma aka maka.
A'a, yanzu ba tsayawa zan yi in ji ba, Mustapha, abin da nake so ya kawo masu saurare su ji. Irin kalmomin da malamin ka yi amfani da su wajen fassara hadisin su nake so ka faɗa dan a gane ba a zalunce shi ba.
Yawa, kai fa ka tambaya aka yi malam ya fassara haja a nan da biyan buƙata, ko ba ka tambaya ba?
Eh.
Yawwa, shi ne dalilin sa keɓance wanda aka yi, aka ci a samu wani guri a lungu ko kuma wani guri ko irin sarƙaƙiya, shi ya nuna cewa buƙata ake nufi na haja.
An ce a lungu cikin wannan magana.
Ɗa namiji. A irin ina irin a ce kamar ciyayi haka sun yi tsayi, ga hanyar za ta wuce, shine sakaki. Ko a ce irin ko mu a nan kamar Hausa a ce irin ko irin lungu haka ko sarƙaƙiya haka irin na bayan gari, in mutum a bayan gari ke zaka sami irin hanyar da zaka wuce, irin wannan shine sakaki.
Cewa fa aka yi fakala ma'aha, Annabi yake banta da ita a ɗaki ko a wata hanya, daga wannan hanyar suka matsa wannan hanyar.
To ai shin ce maka wannan keɓantan da aka yi shi ya nuna buƙatan ɗa namiji da
Shi ne na ce maka yanzu Mustapha Mustapha yanzu idan wani ya zo ya ce yana so zai ganni, titi ne guda biyu, muna nan tsallaken, sai maka ban nan tsallaken, sai maka koma can tsallaken don in saurare shi.
Na'am Sheikh.
Ba hanya muka bari ma muka koma wata hanya?
Hanya ne, na'am.
Hanya ne. Hadisin cewa fakala ma'aha, Annabi yake banta da ita fi ba'd turuqi, a wata hanyar, daga wannan hanyar ko sai suka koma wannan hanyar. Ka lura? To abin da nake so yanzu, a'a, ai na ce maka yanzu Mustafa, in ka fahimci maganar wannan a fassarar da suka yi wa hadisin na farko, duk duniya kafin Abu Jabbar, ina zuwa, za ka yi magana, duk duniya, to shikenan, yi magana. To na baka.
Akwai lokacin da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho shi da Nana Safiya, ɗaya daga cikin matan shi. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi suka gan shi za su buya haka, ya kira su ce, "Ku zo, ku zo, matana ne." Kun fahimta? Saboda kan wani abu kaza, duk wanda sahabiya ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da wata tambaya ko buƙata, a gun ke ba ta amsa, bai keɓancewa da ita.
Hadisin fa cewa aka yi anna mar'atan kana fi aqliha shay'un, a hankalinta tana da tafuwar hankali.
A ban gane tana taɓon hankali ba.
To me ma'anan kana fi aqliha shay'un?
A'a, ban gane tana taɓo hankali ba. To kai yanzu misali, a ina ka samu hukuncin cewa, malam, a ina ka samu hukunci a Qur'ani ko hadisi duk mutum bai da hankali idan aka zo tambaya ba za a ba da amsan a gun ba, sai saboda shi mahaukaci ne ko bai da hankali sai an
Ka ga Mustafa.
Hankali ko a ba da amsa a gaba?
Na'am Sheikh.
Ah, Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Wancan hadisi da kake magana na Safiya, farko dai tukunna Mustafa, da aka ji mun ittifaki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba daidai yake da kowa ba. Wannan dalilin yasa kaga Allah ya ce wa mar'atan mu'minatan, mace mu'mina, in wahabat nafsa halin nabi, idan ta zo ta ɗauki kanta ta ce ta ba Annabi in yana so ya aure ta, Annabi na iya auren mace ko ba sadaki. Kuma Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minina, kai kaɗai muka ware mu wannan banda raguwan mutane. Da ya ka ji malam.
Malam.
Hadisin na Safiya, Mustafa, da yake magana. Da ya ka ji.
Wannan magana da muke
Da ka ji, zan gama, za ka yi magana. Hadisin na Safiya da kake magana, Mustafa.
Na'am, ina jin ka.
Da daddare ne Annabi yana itikafi, ta je gaida shi. Suka yi doguwar fira, suka taso suna tafiya da shi da ita cikin duhu ne. Da suka ga Annabi, wa'annan sahabbai sai suka juya ba, sai Annabi ya ce, "Ala risulukuma, ku tsaya." Ba wai dai shi annabin yana da matsala ba, su ɗin suna sahabbai. Ya ce abin da ya sa na tsaye da ku, kada shaidan ya je ya sa muku tunanin cewa kun ga annabin ku da wata mata ku shiga matsala. Shi yasa na tsaye da ku muku bayani. So babu alaka tsakanin wannan hadisin da wancan. Maganar da muka fara da kai, ka dawo tun da kai aljabberi ne. Hadisin ina so ka faɗa wa masu saurare kalmomin da malamin ka ya amfani wajen fassara hadisin nan a haƙƙin Annabi.
Akramakallah. Idan kana Ina sauraron ka, ya kamata, yau ya kamata mu ba kowa adalci.
Ina jin ka.
Idan mutum ya yi magana ko ya tambaya, ya kamata a bashi dama ya faɗa abin da yake so. In yi shiru, kai kuma sai ka faɗa.
Sheikh, wai na jin ka.
To bismillah.
Wai na jin ka.
Yawwa, yawwa. Kaga shi a maganan nan ya faɗi cewa saboda tan fi akal ya Shehu ɗin nan tana da taɓin hankali. Shi yasa manzo Allah ya ce ya keɓance magana da ita. To ni kuma abin da muka sani a hakance Qur'ani da hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai hukunci baya tsoron wani, a gaban mutane ke faɗan abin da Allah ya koshi da shi. To din ne za a ce ita kaɗai manzo Allah ne ya je keɓance da ita, kuma duk abin da za ta zo ta faɗa manzo Allah wa ma ya ɗauka anil hawa, duk abin da annabi zai faɗa wahayi ne. To an ya koyi zama wahayi ne, hukunci akan ta zai shafi kowa. To duk ne aka ji aka keɓance ta, shine malam sai ke ce wannan ƙarya suke ƙirƙira aka yi don a ɓata annabi, saboda yana daga cikin alaman ɓata mutum, babban mutum mai daraja kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani ƙasa da shi, a ce ya keɓance da wata mace.
Ai bari ka ji Mustapha, da karanta hadisin kawai bai fassara ba sai ce wannan hadisin ƙarya ne. Dan Allah Mustapha, za a ce ya ce wani abu?
A da ba cewa, da ba faɗi wa gaskiya.
Ba za a ce ya ce wani ba. Ina so ne ka faɗi fassarar da yawa hadisin kafin ya ce ƙarya ne. Faɗi kalmomin da ya amfani da su.
Dan wa wai ka faɗi kalmomin, yi magana.
Yawwa, kaga ina magana ban gana ba ya datse ni.
A wai ka faɗi kalmomin da muna so mu fahimci karatu.
In yana magana ina sauraron shi. A matsayin ka mai Kibla FM ya kamata
Dan wa kai magana yanzu, wai ka faɗa abin da ya faɗi, kalmomin.
Shi ne ai na riga na faɗa, shi malam sarki ya Hadisin nan.
A'a, baka faɗa ba. Abin da ba kake In ka ki faɗa, abin da ya sa Mustafa yana da haƙƙi tunda shi ya zo ya kore cewa ba a yi ba, an yi zalunci.
Ban ji ba.
Wai zai faɗa yanzu.
Abin da Abdul Jabbar ya faɗa a dunkule ya nuna wannan matar da ta zo wajen annabi. To faɗi.
Faɗi mu je.
Ina jin ka.
A wai ka faɗi.
Ai ban ji abin da ya faɗa ba yanzu.
A'a. Wai abin da Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi, kai maka faɗi mu ji.
Sheikh Malam, yawwa, shi Maulana Amiru Wa'izina ya ce ni nan wannan hadisin da ya zo faɗa haja, ya ce sun wannan zuwan da ta yi haja ya fassara cewa buƙatar ɗa namiji ne ɗa mace, saboda sun keɓance da annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka wannan haramu na ƙirƙiran mai suka yi don su ɓata shi, haka ya faɗa.
Da annabi ta ce ta zo tana da buƙata, da kuma annabi yake ɓanta da ita, sai mai da ita.
To wai yanzu kai yanzu da kake ta wannan maganan.
A'a, sai ka faɗa.
Aka keɓance da ita, wani buƙata ce?
Sai ka faɗa da ta zo ta ce wa annabi tana da buƙata.
Dan wa mai kira, wai me ya ce sun yi?
Kuma suka keɓanta, da aka keɓanta da annabi da shi da ita, mai annabi ya mata?
Ai shi ne nake son tambaye ka.
Kibla FM.
Ba dole ba wannan ba.
A'a, wallahi sai ka faɗa.
A'a, a'a, to ai shi ne nake so in faɗa maka, da ka saurare ni. Ka kawo Ka ce yawwa, da aka ce haja, malam sarki ya fassara ya ce ga abin da ya fahimta a hadisin.
A ina sauraron ka mana. Sai ka faɗa da ta ce tana da buƙata, buƙata ta sha'awa ko irin ta ɗa namiji da mace. Sannan sun keɓanta da ita da annabi. Da suka keɓanta da annabi, ina so ka faɗi lafazin da malamin kai amfani da shi, me annabi ya mata.
Dan wa faɗi mu ji, ko abin na da nauyi ne sai za baka son ka faɗi.
A'a.
A'a.
Ai shi din ne yanzu misali, ai shi fassarar da malam sarki ya riga ya ji a duniya, kuma mu ma muna kan.
A'a, ina son ka faɗi domin gaskiya gaskiya.
Sai ka faɗa.
Dan wa faɗi mu ji, ni dai gaskiya ina so mu gane gaskiyar maganan, domin in dai ka kasa fada, bi ma'ana masu saurari sun ci akwai masala kenan wo. Sun ci akwai masala kenan.
A fassara na akan me?
A yanda shi Dr. Abdul Jabbar ya fadan.
Ko fassarar malam sarkin gida.
Yanda shi Sheikh Abdul Jabbar ya
fadan. Dama kai wa ke magana ka, malamin ka ake magana ai. Ba shi ka zo ka cewa an zalunce shi ba?
To shi yawwa, shi ɗin nan ya maka, shi malami na maganan nan da ya faɗa haja. Ka fahimta? Fahimtan shi ne yayi a cikin hadisi sakamako na
Ba haja ake magana ba. Maganan haja an wuce ta. Ya fassara haja da biyan buƙata irin ɗa namiji da mace.
Yanzu Annabi ya keɓanta da ita a kwadin yadda ka faɗa haka ce bai kamata ba. To yana so ka faɗa masu saurare da aka ce Annabi ya keɓanta da ita, shi me ya faɗa ya ce Annabi ya mata?
Dan wai magana mana. Dan wa? Dan Allah ka yi magana. Ya gudu. Ya gudu. Dan wa ka sake kira gaskiya. Kaga Sheikh, ina bibiyan maganan nan. Yanda ya kasa ya faɗin nan, duk wanda ke saulara ya ce kaman inda shi a matsayin shi almajiri ya kasa maimaita, bi ma'ana abin akwai yana da hatsari kenan wo.
Yana da haɗari.
Kaga gaskiya.
Abin da fa hadisin ke nuna fa, yana nuna tawadi'un Annabi ta yadda mutum ko yana da matsala ya zo wajen Annabi,